Assalamu alaikum jama'a, ga labaran duniya. Mai karantawa Muhammad Sani Ahmad. Amma da farko ga muhimman kanun labaran. Mazauna garin Anka da ke jihar Zamfara sun yi zanga-zangar sha'anin tsaro da ke addabar mutanen a yankin. Wasu 'yan mata shida da ke hannun ɓarayin daji sun roƙi gwamnatin jihar Zamfara cewa ta yi wa Allah ta cece su daga halin ni'yasu da suke ciki. Masana sun yi ƙorafi akan ci gaba da rufe makarantun kwana a jihar Zamfara saboda matsalar sha'anin tsaro. Wani ɗan majalisar tarayya ya yi alƙawarin ba da tallafi ga al'ummar garin Kura da bala'in ambaliyar ruwa ya shafa. Al'ummar Musulmi sun nemi da Davido ya nemi afuwa dangane da wata waƙa da ya yi mai cin zarafin addinin Musulunci. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Al'ummar ƙaramar hukumar Anka ta jihar Zamfara sun gudanar da wata gagarumar zanga-zanga a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka tare babbar hanya tare da ƙona sansanin 'yan gudun hijira sakamakon taɓarɓarewar tsaro. Zanga-zangar dai ta ɗauki tsawon sa'o'i 5 ana yin ta daga ƙarfe 7 na safe har zuwa 12 na rana, inda har ta kai ga rufe babbar hanyar gwamnatin tarayya ta Gumi zuwa Anka, inda masu zanga-zangar suka ƙona wasu sansanin 'yan gudun hijira da ke wajen garin na Anka. Tashar talabijin ta Al'umma ta bayyana cewa 'yan ta'addar dai na ɗauke da makamai da suka addabi mazauna garin Anka, waɗanda akasari manoma ne da aka hana su shiga gonakinsu don gudanar da noman bana, tare da haifar da firgici mai tsanani a tsakanin matafiya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda ya tabbatar da faruwar wannan lamari, kuma ya ce rundunar na kan gaba don ganin ta magance wannan matsala. A wata mai kama da wannan, an bayyana wani faifan bidiyo da yake ɗauke da wasu 'yan mata ƙwara shidda waɗanda ɓarayin daji suka yi garkuwa da su, ciki har da ɗalibar kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Zamfara, a inda suke bayyana halin ha'ula'i da suke ciki. Ɓarayin dajin da suka yi garkuwa da su sun nemi kuɗin fansa har kimanin naira miliyan 12 ko kuma su aurar da su a dajin. Wakiliyarmu Khadija Ibrahim Sani na ɗauke da ƙarashin rahoton.
An sace su ne bayan suna dawowa daga wajen biki a kan hanyar Birnin Magaji zuwa Ƙauran Namoda. 'Yan matan Ummulkhairi da Aisha Yahaya da Jamila da Ummu Sani sun nemi iyayensu da su yi duk mai yiwuwa don a ceto su daga wannan halin. Sun kuma nuna damuwarsu a kan tsohuwar gwamnatin Matawalle da ta kasa ceto su, yayin da suka nemi sabuwar gwamnatin Dauda Lawal da ta yi wa Allah ta sama musu 'yanci. Labaran Al'umma, Khadija Sani Ibrahim.
Masani akan harkar tsaro Usman Dangata ya yi ƙorafi akan kulle makarantun nan kwana da aka yi a jihar Zamfara saboda taɓarɓarewar sha'anin tsaro a jihar. A wata tattaunawa da aka yi da shi, ya bayyana cewa tun lokacin ɓarkewar ta'addanci a jihar Zamfara sha'anin ilimi ya samu cikas. Kuna kallon labaran ne daga nan tashar talabijin ta Al'umma, amma kafin mu tafi hutun rabin lokaci ga bitar wasu daga cikin muhimman labaran. Mazauna garin Anka da ke jihar Zamfara sun yi zanga-zangar sha'anin tsaro da ke addabar mutane a yankin. Wasu 'yan mata shida da ke hannun ɓarayin daji sun roƙi gwamnatin jihar Zamfara cewa ta yi wa Allah ta ceto su daga halin ni'yasu da suke ciki. Masana sun yi ƙorafi akan ci gaba da rufe makarantun kwana a jihar Zamfara saboda matsalar tsaro. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo labaran za su ci gaba. Barkanmu da dawowa. Ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar Bungudu da Maradun, Abdulmalik Zubairu, Ya tura ayari don jajantawa mutanen Kura na ƙaramar hukumar Bungudu bisa ibtila'in guguwar da ta afka masu. Wakilinmu Mudassir Umar Foti na ɗauke da ƙarashin rahoton.
A cewar wata sanarwar da ta fito daga ofishinsa na mazaɓar, tuni ɗan majalisar tarayya ya umarci tawagar da ta gudanar da tantance irin ɓarnar da aka yi tare da bayar da shawarar abin da za a yi don tallafawa waɗanda bala'in ya rutsa da su. Ya kuma ba da tabbacin cewa ofishinsa zai bayar da tallafin da ya dace ga waɗanda abin ya shafa domin su samu natsuwa. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Lahadin da ta gabata ne wata mahaukaciyar guguwa mai ƙarfin gaske ta shafe wasu gidaje a garin Kura da ke masarautar Kwatarkwashi a jihar Zamfara, bala'in da ya sa magidanta da yawa suka rasa muhallansu. Mudassir Umar Foti, labaran al'umma.
Davido ya bayyana da wata sabuwar waƙarsa mai suna Jayelo, wadda musulmai suka yi Allah wadai da yanda ya ci zarafin addinin Musulunci a ciki. Ranar Juma'a 21 ga watan Yuli shekara ta 2023. Bidiyon da ya yaɗa a cikin shafukan shi na Twitter ya bayyana irin yadda mutane ke ta rawa a gaban masallaci alhali mutane na ibada. Haka kuma ya umarci magoya bayansa da su yaɗa waƙar a shafukansu na sada zumunci. A halin da ake ciki kuwa, mutane daga arewacin Najeriya, musamman Kano da Sokoto, sun gargaɗi mutane da sauraron waƙoƙin Davido. Duka-duka ƙarshen labaran kenan. Amma kafin yi sallama da ku, ga bitar kanun labaran da kuka riga kuka ji. Mazauna garin Anka da ke jihar Zamfara sun yi zanga-zangar sha'anin tsaro da ke addabar mutane a yankin. Wasu 'yan mata shida da ke hannun ɓarayin daji sun roƙi gwamnatin jihar Zamfara cewa ta yi wa Allah ta ceto su daga halin ni'yasu da suke ciki. Masana sun yi ƙorafi a kan ci gaba da rufe makarantun kwana a jihar Zamfara saboda sha'anin tsaro. Wani ɗan majalisar tarayya ya yi alkawarin ba da tallafi ga al'ummar mutanen Kura da bala'in ambaliyar ruwa ya shafa. Al'ummar musulmi sun nemi da Davido ya nemi afuwa dangane da wata waƙa da ya yi mai cin zarafin addinin Musulunci. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, ni Muhammad Sani Ahmad nake cewa na bar ku cikin amincin Allah.